Abubakar Dogara ni ne, ni kuma lauya ne mai zaman kansa, mai ofis da sunan AA Dogara and Co a nan cikin garin Lafiya.
Rikici tsakanin lauya da alkali ya sa alkali ya ɗaure lauya, hakan ce ta sa lauyan ya garzaya kotu
Kamun a wannan shari'a ta
Eh to, makasudin zama na yau, ka san ranar can bayan da muka iso wannan kotu, so sun yi koke-koke cewa ai ba ba su ba, shi wanda musamman wanda ake kara na farko, shi Justice Sham Shamakin, ba ba shi takarda hannu da hannu ba.
ya gurfanar da alkali. Bar mu saurari wannan turka-turka.
Duk da dai an kai masa, amma ya ce a ba rijistra ɗinsa. Bai ba shi ba. Mun ce to ba damuwa, mu za mu ba shi wannan takardar. Kuma dama kotu ta sa yau don a gano ko wayannan, a tabbatar ma kotu duk wanda aka yi karan su an ba su takardun. Kuma mun tabbatar ma kotu an ba su, kuma kotu ta tabbatar bisa ga record ɗinta, ko ba haka ba, an ba su takardu. Shi ya sa kotu ta ce to, su kuma wayannan lauyan wanda ake kara na farko suka ce to su a yanzu da ake magana takardun su yana wurin rijistra saboda a gabatar da shi, ko ba gaskiya ba. Sannan kuma muka ɗauki wannan rana saboda me? Idan sun ba mu, mu ma da mu mai da martani. To sai a zo ranar 29, in kowane su takardu sun shigo sai a ji.
Dama da akan me aka yi karanta farko?
Eh, akan cin zarafi na dan adam. Don ka san shi shashi na huɗu na kundin doka na ƙasar nan, wato constitution kenan. A shashi na huɗu nan yana da wani wayansu, wato wayansu kidaya akan cin zarafin dan adam. Wato kamar kana da yanci akan addini, kana da yanci akan kar wani musguna maka, kana da yanci wato duk abin da ya shafe ka da iyalinka, kamar su wayoyinka, wani ba zai shiga ya yi maka wayansu artabu da su ba sai da izinin kotu. To kaga shi ne ake ce fundamental right. To karanmu da muke yi bisa ga wayannan koke-koke ne, bisa ga abin da ya faru da shi Barista Isa na Laraba a wannan High Court har zuwa police headquarter na Doma, har aka kulle shi, har ya kwana a wurin.
Me ya faru da shi?
Ya kwana a wurin bisa ga ayyuka aika-aikan shi alkalin. Yawa shi alkalin da kansa ma ai shi yana bisa, in ba doka ba shi ya isa ya zauna wurin ne? Ai zaman shi a wurin bisa doka ne. Ni da kai da muke nan duka, in ba dun doka ba ba hali. Ni dai da gani ka san idan na kama ka zan gwabje ka. To amma saboda doka, ko ba gaskiya ba, ba shi yasa duka muna nan. Saboda haka kowa dole ne ya bi wa doka ko kaiwa. Kuma shi daɗin shi shari'a game da cin zarafin dan adam shine ba shi da wani limitation. Mene kuke kira limitation? Da ba da wani iyaka, ko kai waye ne, yawa za a yi karanka.
Iyaka. Shi yasa kuke cewa ita doka makauniya ce.
Haka ne, bata san kowa ba.
Yanzu kun gamsu da zaman da aka yi?
Mun gamsu ƙwarai da gaske, ba mu da wani tantama, mun gamsu. Eh, mun gamsu.
To ba wani kira da kake da shiga alkali da ma sauran alkalai wajen ganin su riƙa bin doka?
Da alkalai da ya ina da kira sosai, kuma kullum muna magana, kuma abin na bata mana rai idan mun ga alkali yana abin da bai dace ba. Ka fahimce ne? Duk da dai a nan yanzu kotu ne za ta tabbatar abin da ya yi ya dace ko bai yi ba, bisa ga koke-koken su da suka kawo a takardansu, ko ba gaskiya ba. Amma duk alkali, duk mai shi, har da ku, kowa a wurin aikinsa ya yi abin da ya dace, saboda dukkanmu muna ƙarƙashin doka ne.
Abokin aiki na tambaya, yi tambayanka.
A'a, na ce tambaya, inda ka zo before the court ɗin nan, abin ɗin da ka yi, is it not unusual or kuma strange, irin kamar da alƙalin ya su fito kuma ya adjourning da sauri da sauri?
A'a, ai dama kowane alkali yana da yanayin zamansa. Dama yau an sa ne don a gabatar, a'a, an ba su takardun ƙara ko ba ba su ba. Da mun wayansun su sun koke-koke cewa ba ba su takardu ba. Ka gane? Kuma an tabbatar an ba su. Shi yasa kotu ta daga zuwa, su kuma sun ce takardan su na registry. Da kotu ta daga zuwa 29 na watan gobe don a ji koke-koke gaba ɗaya. Kuma kotu ta ba da oda cewa wanda ake kara na uku zuwa biyar a ba su takarda tun da ba su zo kotu yau ba. Kaga kwa ba yanda za a yi a yi zaman kotu ba tare da su ba.
You are right.
In an ba su tukun ba su zo ba, kuma ranar 29 din kotu kuma za ta bar mu sai mu ci gaba.
Me za ku yi kenan?
A za a ji koke-koken mu, za mu motsa gashin bakiran nan.
Kamar me za a sa ran a gani kenan?
A mu ai mu bisa ga abin da mun tabbata a takardunmu shi ne za mu yi magana a kai, da kuma nasun da mun ga akwai wayansu abubuwan da bai kamata su gabatar da shi ba, duk za mu bayyana ma kotu nan.
Ina da gidan gona Wanda ya haɗa kaji da kifi. To idan kaji suka mutu, ana gyara naman matattun kajin a zuba wa kifi su ci. Shi ne nake son na san matsayin kifayen, don na kasa samun nutsuwa, abin yana samun damuwa. Wannan matsala na taɓa yin magana a kanta, kuma tana da wato akwai abin da yake rikitarwa ta fuskar cewar Allah Maɗaukakin sarki ya haramta mana cin mushe, ya haramta mana cin mushe. To cin mushe ya haɗa wato cin kuɗin mushe. To shi wannan ba cin kuɗin mushen yake ba, ba kuma cin mushen yake ba, sai dai ciyar da kifaye yake yi daga mushen da yake ba sayowa yayi ba, a ainihin a gonarsa ne. To haka babu cinikin mushe a ciki, sai dai abin da ke cikinsa shine ciyar da kifi rayayye daga nama wanda yake mushe ne. To shi ita dabba wadda take cin najasa ita ake kira aljallala. To idan akwai saɓani tsakanin malamai, wanda abin da muka rinjayar shine ƙaulin mazhabar Imam Ahmad na kan cewar idan aka samu dabba wadda take cin najasa, to za a tsare ta har sai wannan wato alamar najasar daga wari ko daga kala ya bi jini ya zugonye ta kasa ta fitar da shi a bayan gida, ya zamanto babu sauran abin a jikinta. Shine wani lokaci sukan ce a ajiye ta kwana 3. Wannan yawanci suna magana ne akan kaji da kuma irin kamar awaki wanda aka samu, don ba kowace dabba ce take cin najasa ba, amma musamman a cikin kaji ana samun wannan da awagi. To idan aka ji babu sauran warin najasar a jikin naman, wanda galiban aka ajiye ta kwana 3, to wannan ya halatta a ci. Saboda su waɗannan dabbobi su ba a haramta musu cin haramun, cin abin da yake najasa ba, ba haramta musu cin mushe ba, mu ne aka haramta mu cin mushe. Kuma akwai abin da ake ce ma wato tahwil na wato Musa canjawar najasa da kuma takhallul, asali na takhallulul khamr, wato giya idan aka kwarara mata ruwa ta zamanto ta tsinke, babu sauran sanya maye a cikinta, to a bisa sahihin magana tana halatta a sha wannan, tunda sifar najasar ta riga ta kau. Illar da aka haramta shine wannan mayen da take sawa. To in kuma ya kau, wal hukmu yaduru ma'al illati wujudan wa adama, shi hukunci yana kewayawa tare da dalilinsa wajen samuwa ko wajen korewa. To idan wannan illar ta koru ta najasa din, to ya ta bugarwa, ya halatta a shagiyar. To haka nan ma nama wanda yake asalinsa najasa ne, idan aka bar shi a jikin dabba aka ci gaba da ciyar da ita daga abin da yake na mai tsarki, har wannan alamar najasar ya fita na daga warin ko launi, to wannan ya halatta a ci wannan nama. Saboda haka waɗannan kifaye da ake sanya musu, idan aka ji yayin da aka yanka kifin akwai warin wato mushen waɗannan kaji, to ba za a ci ba, sai a ajiye har sai wannan ya sa kar a ce za a yi amfani da waɗannan kifaye har sai an yi karda don lokacin da wannan warin zai gushe daga jikinsu. Saboda haka hukuncin jallala za a ba su, wallahu ta'ala a'lam. Amma a yi amfani da wannan nama na kajin mushen a sayar ma masu kiwon kifi domin su haɗa abincin kifi ko abincin kaji don a samu protein, to wannan shine mahallin hani. Tunda idan Allah ya haramta ma 'yan adam cin abu, to yana haramta musu cin kuɗinsa. Saboda haka kamar yanda idan mutum ya je ya sayar da mushe ya karɓi kuɗin ya ci, tamkar ya ɗauki mushen ne ya ci. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya qatalallahu al-yahud, Allah ya tsine mai Yahudawa yayin da aka haramta musu su ci kitse, su ci kitsen da aka haramta musu cin kitse, sai suka zagon yadda wannan kitsen suka sayar da shi, suka ci farashinsa. Ai ya ce inna Allaha idza harrama shay'an harrama thamanahu. Allah idan ya haramta abu yana haramta, wato yana haramta kuɗinsa. Saboda haka shi wannan ba sayarwa ya ba, ya ciyar da kifayensa ne. Wannan dai shine ya bayyana gare ni, wallahu ta'ala a'lam. Sai wannan kuma.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.